A wani matakin yabawa da ayyukan ci gaba da Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya yake yi a jihar Gombe, Mai Martaba Sarkin Gombe Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku ya karrama gwamnan da sarautar Ɗan Majen Gombe. Sallaman Gombe Alhaji Usman Adamu ne ya isar da saƙon sarkin kamar haka.
Mai martaba ya turo mu da mu zo da jawabinsa na karrama ka da yi, da rigan mutunci da ya ɗauka ya saka maka. Ya ce in zo, mu zo da tawaga gaba ɗaya, mu jaddada kuma mu shaida maka ya tabbatar maka da sarautar Ɗan Majen Gombe daga yau. Muna maka fatan alkhairi, muna maka fatan alkhairi, kuma muna taya ka murna. Allah ya taya ka riƙo, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya maka jagora mai girma. Assalamu alaikum.
To, mun gode ƙwarai da gaske. Sallaman Gombe ya isar da saƙon mai martaba, kuma muna godiya ƙwarai da gaske.
Sarkin Gombe ya turo tawaga ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan Bauchi Ahmad Mu'azu, haɗa da masu ruwa da tsaki a masarautar ta Gombe.
Mun zo da saƙo daga Mai Martaba Sarkin Gombe. An naɗa mu wannan kuma saboda sanin dangantaka na musamman mai tarihi tsakanin gidanku da gidan sarautar Gombe, da kuma daraja da girma da Mai Martaba mai girma Sarkin Gombe ya ɗauke ka da shi. Na biyu, ya yi ne wannan saboda fahimtan irin ƙwazo da hazaƙa wajen inda ka yi fice wajen yin ayyuka na gari wa al'umma na wannan jiha ta Gombe da aka baka jagoranci na mulki. Na ji daɗi saboda abubuwa da suke faruwa yanzu shine kowa ya abin kirki ba a ganewa, ballantana a yaba. To, muna godiya wa Mai Martaba Sarkin Gombe da ya fahimci haka ya kuma karrama ka. Ubangiji Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara maka hikima da basira wajen yin abubuwa da ya cancanta ka yi wa al'ummar jihar Gombe.
Kazalika, tsohon darakta janar na hukumar fansho Muhammad Kabir Ahmad ya ce Sarkin Gombe ya ba da sarautar ne don jinjina ga Gwamna Inuwa Yahayan game da salon shugabancinsa a jihar.
Jarumi da kuma wanda ya taimaka wa jama'a, gatansa shine jama'a su fahimce shi kuma su karrama shi. Kuma mutumin da zai karrama jarumi shine sarki. Sarki shine shugaban kowa, kuma duk wanda ya fahimci sarki mutum ne mai son adalci, mutum ne mai taimakawa talakawa, mutum ne kuma wanda duka a cikin Gombe an fahimce shi kuma an tabbatar kan cewa yana taimakawa jama'a. Saboda haka da ya ga abubuwan da kake yi a matsayinka na gwamnan Gombe, wanda dukanmu da muke a nan Gombe da ma wanda ba sa nan kusa sun san kan cewa an yi aiki kuma na kan aiki. Saboda haka aiki ne wanda ba sai na tsaya na lissafa ba, daga kan kiwon lafiya, makaranti, hanyoyi. A yau cikin Gombe duk wanda yake da shekara 20 sai ya dage san ina zai shiga, dan hanyoyi sun yawa, ba za ka san ko mutane ba su fahimci abu guda ɗaya ba. Shi hanya a ƙasa Gombe ba wai hanya ta tafiya ba ne, hanya ta hanyar gyara hanyar ruwa. Gombe, in kun sani, shekara 50 kusan ko 90 da muke tare muna fama da erosion. Hanyoyin da ake ɗin nan sun taimaka. Yanzu da wuya ka ji kan cewa an yi ambaliya ko kuma gidan wani ya rushe. To, amfanin hanya kenan. Akwai abubuwa kuma da yawa Wanda ba sai na lissafa ba. To a gaskiya duk abin da ya kamata a rayuwa a fahimci kan cewa, kamar yadda Wali ya faɗi, a yaba wa mutum in yayi abin kirki, in ko bai ba a bashi shawara. Kuma alhamdulillah, mu da muke nan za mu ce duk lokacin da muka nemi ganin gwamna akan za mu ba shi shawara, to wallahi ba shamaki. Abin da ya sa haka sai ƙarfafa mana gwiwa, za mu iya zama da shi mu ce mu ga abin da ya kamata yi. Alhamdulillah, Allah ya rufa mana asiri, ba za mu je gabansa mu ce mar kan cewa ga abin da mu muke so ba, sai da abin da jama'a suke so.
Muhammad Bello Umaru ɗaya ne daga cikin dattawa kuma wakilin iyalan gidan Alhaji Umaru Ɗantsoho, wato zuriyar gidansu gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya, ya bayyana alaƙar da ke tsakanin zuriyar tasu da masarautar Gombe.
Kuma a lokacin da ake ba abin da aka kirkiro local government, Alhaji Umaru an bashi ya zama memba a cikin council ɗin majalisar sarki. To kaga mutane da yawa san wannan ba. To Alhaji Umaru baban gwamna shi ba memba ne na Emirate Council a wannan lokaci. To kuma dangantakar mu da masarauta a lokacin da ake ƙoƙarin samo Gombe State, da Alhaji Umaru, Allah ji kansa, da masarautar Gombe suka jajirce aka yi duk abin da ya kamata wanda ya kai da aka samu sarautar Gombe State. Saboda kaga alaƙar zuriyar tamu da masarauta akan ci gaban Gombe abu ne wanda lalle ya daɗe, kuma an daɗe ana yi, kuma abu ne mai muhimmanci. Saboda haka mu da muka samu wannan labari cewa mai martaba iya so ya karrama ƙaninmu, ɗanmu, to mun yi farin ciki, kuma abin bai ba mu mamaki wajen, saboda in dai a zuriyar mu ne aka ba mutum abu, to insha Allah zai ƙoƙari. Saboda haka ko lokacin da ya fito iya neman siyasa, mu a gida nan dukkanmu mun san cewa ba za a samu matsala ba. Duk abin da mutane suke faɗa, mu mun san cewa in dai ya samu to zai aiwatar, don ba a yi shi yadda ba zai iya yin abin da ya kamata ba. Ba a koya mana tarbiyya na lalaci ba, ba a koya mana tarbiyya na rashin mutunci ba. Zuriya ce wanda tana da mutunci. In aka ba mutum shugabanci aka ce yi, to zai yi. Saboda haka mu lokacin da ya fito ya nemi gwamna, hankalinmu a kwance yake, mun san cewa in ya hau zai abin da ya kamata, don an riga an koya masa, da kakanninsa da iyayensa sun koya masa. Ba mu taɓa tsammanin cewa zai hau gwamna kuma ya kasa yin abin da ya kamata ba. To alhamdulillah, ya yi rawan gani. Mu mutanen zuriya muna alfahari da shi, mun ji daɗin abin da ya. Saboda haka wannan sarauta da mai martaba ya duba, ya duba tarihi, ya duba kuma shi kansa cancantansa, ya ba shi sarauta. To ba abin da za mu ce shi ne muna godiya ga mai martaba, Allah ya saka masa, kuma mun ji daɗin wannan sarauta da aka ba shi. Saboda haka muna tabbatarwa da mai martaba, a gaya masa cewa zuriya ta ji daɗin wannan karamci da aka yi. Muna godiya, kuma insha Allahu abin da ya gani ya sa ya ba da wannan sarauta, to za mu ƙara ma a yi fiye da haka. A gaya wa martaba insha Allahu wannan. Kuma yadda iyaye da kakanninmu suka zauna da masarauta lafiya a cikin mutunci da aminci, kuma mu ma muna yin haka, kuma za mu ci gaba da yin haka insha Allahu.
Da yake zantawa da manema labarai, Gwamna Inuwa Yahaya ya ce wannan sarautar ta Ɗan Majen Gombe za ta ƙara masa himma wajen kawo ci gaba a jihar Gombe.
Rana ce ta farin ciki domin an karrama ni, kuma karama ta fito daga gurin mai martaba uban kowa, ganin cewa muna da zamantakewa kyakkyawa kuma muna yin ƙoƙari ka'in da na'in domin mu kawo ci gaba ga al'umma. Saboda haka muna godiya, kuma wannan insha Allah zai daɗa sa mu ci gaba da yin abin da ya kamata domin mu samu zaman lafiya ya ɗore, kuma jama'a su ji daɗin wannan mulki da muke gudanarwa.
Thank you.
Daga Gombe, Ibrahim Ismail, Wonderland Television.